Fa turkashi wata sabuwar daga jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda kuke gani a yanzu haka cikin wannan bidiyo, wata baiwar Allah ce a jamhuriyar Nijar ɗin ta fito tana zazzafan martani ga 'yan Kannywood a Najeriya, kamar yadda al'amari suka gabata a cikin wannan mako. A jihar Kano da ke Najeriya dai, hukumar Hisba ta shirya wani gangamin taron gayyatar 'yan Kannywood domin a tattauna don ganin cewar an tsira da mutunci akan abin da ya shafi harkar fina-finai. Wannan ta jawo a cikin taron ɗaya daga cikin jarumai, Abdullahi Amdaz, ya fito ya tsage gaskiya akan batutuwa irin su zina, maɗigo da neman mata da iskanci da wasu baɗalu da ake yi a cikin fim. Wannan ta jawo bayan taro cece kuce ya ɓarke a Najeriya baki ɗaya, musamman ma 'yan Kannywood ɗin, inda suka fito suna ƙaryata shi, suna zagin sa, kuma ana yi masa barazana da rayuwarsa, inda daga ƙarshe dai aka maka shi a kotu. Wannan ta jawo wannan baiwar Allah daga jamhuriyar Nijar ta fito ta maida zazzafan martani, sannan ta tabbatar da maganar Abdullahi Amdaz ɗin gaskiya ce, kamar yadda dai za ku ji daga bakinta. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya kuke? Ya zaman duniya, ya guri? Eh, akwai wani abu da yake faruwa kwanakin nan da 'yan uwanmu 'yan Najeriya, wani cikinsu mawaƙi ne, masoyi Nijar, masoyin 'yan Nijar. Shi ne ya sa ni zan magana. Abdallah, don tsananin son Nijar da 'yan Nijar, wallahi ya yi waƙa a zabarmanci. Wallahi ya yi waƙa a zabarmanci. A fidda wannan ɓangare. Abdallah musulmi ne. Abdallah, Allah kaɗai ne shaida abin da ke cikin zuciyan bawa. Amma Abdallah masoyan Allah ne, mai tsoron Allah ne, masoyan annabi ne. Dama muna ji a tarihi. Ana gaya mana cewa akwai lokacin da zai zo musulmai da kansu, musulmai da kansu za su faɗi, za su tsani faɗin gaskiya, musulmai da kansu. Ga lokacin ya zo. To ya za ku yi da Ubangiji wanda ya ce ka faɗi gaskiya ko da akan kanka, ko da kashe ka za a yi, Allah ya ce ka faɗi gaskiya. A tsaida bawan Allah gaban babban malami, gaban Ubangijin shi, a ce ya faɗi gaskiya tsakanin shi da Allah. Jama'a, sai ku so ya kalli tsaban idon malamin kuma ya tsaya gaban Ubangijin shi ya yi ƙarya don ya gyara muku? Ba ɗan uwa. Saboda ya faɗi gaskiya, abinda kuma tsakaninku da Allah ‘yan Kannywood kun san yana faruwa. Tsakaninku da Allah, mu da annan Niger wa'anda ke zawa nan, bari mu yi shiru. Mun san abin da yake faruwa. Gaskiya ya faɗi. Me ya kamata ku yi? Ku kama bakin ku ku yi shiru. Wanga shine ya nuna cewa gaskiya ya faɗi. Bai muku ƙarya ba. Paske ni in ka shekara cewa karuwa, ɗan lu'aɗi, ɗan menene, ba na yi. Baya ɓata min rai. Ba da ni kake jayayya ba, da Allah kake yi. Sai in barka da Allah. Amma da zaran kana abu, da ka ji an faɗi abu ya maka gilis, to kana yi. Shikenan sai a samu wani ya je ya maka shi kotu. Dan ya faɗi gaskiya, ba a faɗin gaskiya. Dan yana cikin Kannywood kai ya faɗi gaskiya. A tsaida shi gaban Ubangijin shi a ce tsakanin shi da Allah. Wai ina imanin mutane sun gaje ni? Wai ina tsoron Allah ga na bakin ku ya je? Ina ya je? An tsaida mutum, manyan malamai suka tsaida suka ce ya faɗi gaskiya tsakanin shi da Allah. Wannan mo in ma bai ishe ku ba, Allah an ka ce. Allah sai ya ji tsoron ku, ya bar tsoron Allah. To yau ko a ce Allah na tuba, Uban Abdallah ne shugaban ɗan Kannywood, aka ce ya faɗi tsakanin shi da Allah abin da yake faruwa cikin Kannywood, ai sai ya faɗi wallahi, ko uban shi ne.
Kuma bai ce ai shi ma baya yi ba. Ce ga abin da ke faruwa na cikin Kannywood. Shikenan sai a maka shi kotu. Mutane ba mu da incin mu yi magana, ba mu da incin mu faɗi gaskiya. Dole sai mun yi ƙarya don mu gyara ma wa'ansu. Haba ɗan uwana, ban taɓa magana ba bisa kan harkar 'yan Najeriya. Amma wannan zan yi magana akan shi tunda musulmi ne kuma harkar musulunci ne. Dan me ake ta hizba kuke ce mata, abin addinin musulunci ne. Su suka tsaida suka tambaye shi. Da wa kuke jayayya yanzu? Wallahi ba da Abdallah kuke yi ba, wallahi da Allah kuke yi. Kuma wallahi ku yi aniya. Wallahi ku ji tsoron Ubangijinku. Na rantse da Allah in ba ku yi aniya ba ƙarshen Kannywood ya zo. Ba a jayayya da Ubangiji. Kun fi ni sanin wannan. Kun fi ni sanin wannan. Ba a jayayya da Allah. Mutum ne aka ce mishi ya faɗi gaskiya tsakani da Allah, ya fito ya gayi gaskiyar shi tsakani da Allah. Ni ne da kai shi kotu? Ni ne? Ni yayi? Iyaka an tsaida shi a matsayin shi na musulmi. Aka ce ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Shi ne error in wallahi ba da shi kuke jayayya ba. Ba ma shi kuka maka kotu ba. Aha, ba shi kuka maka kotu ba wallahi. Ba da shi kuke jayayya ba. Abdallah, abin da nake so in gaya maka a nan shine, na san mutane da yawa za su ce na shiga abin da bai dubi na, wallahi yana dubi na. Don wannan mutumin babban masoyin mu ne. Lokacin da muka samu rigima wasu suke zagin mu sauran 'yan Najeriya. Wallahi mu wannan mutumin live and live yake shiga, yana ba mu haƙuri. Yana ce mana duk ɗaya ne, Nijar da Najeriya duk ɗaya ne. Wallahi Allah mutumin nan lambobin mutane yayi ta ɗauka yana kiransu. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kun fi mu gaskiya. Yana shiga live live yana gaya mutane gaskiya. Sauran sun yi magana, amma sauran sun yi magana mun san saboda ni sun kai magana. Amma shi na rantse da Allah mutumin nan wallahi Allah haka Allah haka annabi mutumin kirki ne. Wallahi mutumin kirki ne. Guje yake baya gare mu an Nijar, duk live inda ya gani ya taya shiga ya ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, dukan mu ɗaya ne. Wallahi duk abin da yake yi wallahi kana ganin shi har shirin shi ma akan kilifofin shi har abin gan Nijar yake yi. Jaga 'yan Nijar yake yi. Har da waƙa a zabarmanci mutumin nan yayi. Ça m'a poussé à parler en fait. Dan aka ce wanda yake son ka wallahi ka so shi. Ba cikin daɗi za ka so mutum ba, a wuya ma ka so mutum. Dan ka a un moment donné il faut que tout ça s'arrête. Ina muku français, na san ba jin shi kuke ba, amma dan Allah dan Annabi ku ji tsoron Ubangiji. Ku ji tsoron Ubangiji, laifi kowa yana yi. Amma aka faɗi laifinka kuma kai ya zama wani abu. Ko laifi kowa yana yi, aka faɗi laifinka kai ya zama wani abu kwa. Dan uwanku ne fa. An tsaida shi an ce ya faɗi gaskiya tsakani da Allah, ya faɗi kuma ka shi kotu. Ka kuna mishi menace de mort, za a tarar da shi a kashe shi. Ko yau ya mutu ya gode ma Allah. Tunda bai ji tsoron idon ku ba, ya ji tsoron ubangijin shi. Wallahi ko yau ya mutu ya gode ma ubangijin shi. Wallahi ka bar kuka. Allah yana nan yana gani, kuma Allah yanzu sakayya nan da nan yake yin shi wallahi. Ka kama musu kuka, il mérite même pas ça. Kaka musu kuka wallahi. Ko yau ya mutu ya gode ma ubangijin shi, tunda yayi affrontan ku kuma ya sa muku bi wanda ba ku iya taɓa ramawa. Wallahi ba za ku taɓa ramawa ba. Kuma yau ya mutu ya gode ma Ubangiji. Wallahi ya gode ma ubangijin shi. Haba dan Allah mutane, ina duniya za ta da mu? Me za mu zama? Mu duka muna laifi. Aka faɗi laifi safe mal, amma ka yi haƙuri mana. Ka yi haƙuri. Ba har ya kai ka yi ma mutum menace de mort ka ce ka tarar da shi ka kashe shi ko ka maka shi kotu da iyalan shi a kai shi kaso saboda ya faɗi gaskiya, ya faɗi magana Allah shi. Haba dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi mutum dai kana da wani iko, kana da wani isa, amma kan mutum ya manta da Allah ya fi mu isa, ya fi mu iko, dan shi ne ya halicce mu. Abinda nake da shi in gaya muku kenan. In magana ta ɓata muku rai, kai ba ma hakurin zan baku ba, in ta ɓata muku rai ku yi abin da kun ga dama. Babu abin da sha da kai gaskiya na daddaga muku a venduwa na wuce sai an jima.
To wannan kenan mai sauraro, zazzafan martani zuwa ga 'yan Kannywood ɗin daga jamhuriyar Nijar ɗin dai wannan baiwar Allah ta turo wannan saƙo kamar yadda kuka ji daga gare ta.
To kar ku manta, a Najeriya a jihar Kano dai hukumar Hisba ta tara taron 'yan Kannywood domin a ga me za a yi don a gudu tare a tsira tare ta fuskar addinin Musulunci. Wannan ta sa ɗaya daga cikin jaruman Kannywood a cikin taron ya fito ya tsage gaskiya kamar yadda yake tabbatar da iskanci da zina da neman mata a cikin harkar Kannywood ɗin, inda yake faɗi akan cewar ba a yadda a sa mace a cikin fim sai an neme ta. Wasu da wasu dai maganganu makamantan haka. Wannan ta jawo bayan gama taro Abdullahi Amdaz, jarumin shirin fina-finan, ya fara karɓar barazana wanda ake barazana ga rayuwarsa akan ya tsage wannan gaskiya kamar yadda ya fito ya faɗa, wanda a ƙarshe dai a yanzu haka 'yan Kannywood ɗin sun maka shi a kotu don cewa ya yi musu ƙazafi, ya yi musu ƙarya. Ba mu san dai me zai je ya zo ba a yanzu haka. Wannan dai ta sa wannan baiwar Allah ta fito ita ma ta mai da zazzafan martaninta zuwa ga 'yan Kannywood ɗin akan abubuwan da suke yi na ba daidai ba, dan an faɗa bai kamata su ɗauki wannan mataki ba. Gaskiya Abdullahi Amdaz ɗin dai ya faɗa. To ala ayyi halin dai ba za mu ce komai ba, domin dukkan wani abu da ka gani da idanunka ko kuma ka tabbatar bisa hujjoji, to sai ka tabbatar da shi. To za mu roƙo tare da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya shiga lamarin 'yan Kannywood ɗin, ya sa dukkan wani abu da zai kasance a doro na tsarin addinin Musulunci su karkata a kan shi. Masu laifi a ciki Allah ka shirye su ka gyara su, wanda kuma ba sa son gyaruwa kuma sun san cewar suna laifin, to Allah ga ka ga su. Allah ka gyara mu ka ɗaurar da mu akan ihdinas siratal mustaqim. Muna godiya tare da fatan alkhairi ga ilahirin al'umman musulmi baki ɗaya. Allah ka shirya mu, ka shirya mu, ka ƙara shirya mu ya Allah, mun tuba. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika mai sauraro, idan kana da wani batu, tsokaci ko wani rahoto, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.